Dakarun tsaron sojin IDF na ƙasar Isra'ila sun fitar da sanarwar cewa sojojinsu guda huɗu sun yi matuƙar raunata tare da jigata a cikin wata fafatawa da ta kasance tsakaninsu da dakarun ƙungiyar Hamas a kudancin Gaza. Yayin da dakarun na Hamas suka ayyana tare da shelar cewa sun samu nasarar lalata wata mota mai silke mallakin ƙasar ta Isra'ila, sannan suka ci gaba da cewa dukkan wani soja ko kuma wata mota wadda shigo nahiyar da nufin mamaya ko kuma rushe-rushen gidaje, to nan mota ta tabbatar da cewa ba ta da sauran kariya, sannan duk wani soja da ya shigo yankin da nufin mamaya rayuwarsa ba ta cikin aminci. A taron jiya mun wayi gari da zarge-zarge tare da tarin shela daga sojojin ƙasar Isra'ila cewa sun samu nasarar kawo ƙarshe, ma'ana sun samu nasarar kawar da babban mai magana da yawun ƙungiyar Hamas, wato Abu Ubaida, a cikin wani hari da suka ƙaddamar a maɓoyarsa, inda zuwa yanzu bayanai suka ayyana cewa a hare-haren da ƙasar Isra'ila ta gabatar a maɓoyar babban jami'in na ƙungiyar Hamas ya samu nasarar halaka matarsa, 'ya'yansa guda biyu tare da shi kansa, yayin da kuma wasu bayanai na cikin sirri daga cikin ƙungiyar suke ayyana cewa shugaban fa yana raye zuwa wannan lokaci. To sai dai har yanzu bayanan ba su fito sun yi dogon bayani, yayin kuma da ake jira a ji daga bakinsa ko kuma bayyana bidiyonsa wanda zai ƙaryata ikirarin da ƙasar ta Yahudu take yi na ganin cewa ta ga bayansa, iyalinsa tare da matarsa. Dakarun ƙungiyar ta Hamas sun yi alwashin cewa babu gudu babu ja da baya a cikin tsayuwar tsayin dakan da suka yi a cikin yankunan Gaza. Duk wanda ya shigo domin neman su to tabbas zai same su, sannan kuma sun ƙara jaddada alƙawarin cewa ba za su bar guraren da suke ba domin rayuwar waɗanda ke riƙe, domin rayuwar waɗanda suka yi garkuwa da su. Sun tabbatar da cewa duk waɗanda suka yi garkuwa da su a tun farkon farkon harin 7 ga wata har zuwa wannan lokaci za su kasance a hannunsu, sannan za su kasance a wannan gurin da suke a ɓoye, duk da fafatawa tare da ruwan makamai masu linzami da bamabamai da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi a yankin. Sun tabbatar da alƙawarin ci gaba da zama a gurin tare da waɗanda ke ɗaure a hannunsu, kuma sun tabbatar da cewa matuƙar wani hari da ƙasar Isra'ila za ta kai zai yi sanadin mutuwar guda daga cikin waɗanda ke riƙe a hannunsu, to tabbas za su fito su nuna gawarsa tare da hujja hare-haren da suka yi ajalinsa. A cikin kalaman da ake tunani Abu Ubaida mai magana da yawun bakin ƙungiyar ya fitar na ƙarshe, ya ayyana cewa dakarunsu suna riƙe da mayaƙan, suna riƙe da waɗanda suka kasance fursunonin abokan gabansu cikin aminci, inda ya ayyana cewa babu guda da ya rasa ransa a mutanen da suka garkuwa da su, tare da tabbatar da cewa dukkanin waɗanda ke tsare a hannunsu suna nan, kuma an ga bidiyoyinsu da suka wallafa cikin ƙoshin lafiya. Sai dai ya nuna alamun yunwa da yake tare da jikunan waɗanda ke tare da su a matsayin wani ƙudiri wanda ƙasar Yahudawa ta ƙaddamar na ƙoƙarin ganin ta illata dubin dubatar waɗanda ke rayuwa a yankin na Falasɗinawa da yunwa tare da hana abinci da a kayayyakin agaji isa gare su. Wani dalili ne ya sanya aka ga fursunonin da ke riƙe a hannunsu a yunwace kasancewar ƙarancin abinci, inda suka ayyana cewa horon da ƙasar Isra'ila ke yi wa dubun dubatar al'ummar da ke Gaza da ƙananan yara ba wai iyaka al'ummar Gaza take yi wa horon ba, horon ya haɗa har da fursunoninta na yaƙi waɗanda ke hannun ƙungiyar ta Hamas. A ci gaba da kalaman da aka bayyana a matsayin kalamansa na ƙarshe, Abu Ubaida ya yi kiran al'ummar musulmi da su ƙara kasancewa masu haƙuri da jajircewa, domin ya tabbatar da cewa taimakon Allah baya zuwa da sauƙi, sannan kuma ya tabbatar da cewa muddin muddin aka ci gaba da jurewa, wataran al'ummar da ke yankin Gaza za su ɗaukaka kuma za su yi nasara da izinin Ubangiji. Ya ƙara shawarta waɗanda suka rasa 'yan uwansu tare da waɗanda suka rasa masoyansu a matsayin wata babbar sadaukarwa, tare da musu alƙawarin duk wanda ya rasa ransa a cikin wannan fafatawa tamkar ya yi shahada ne, kuma yana yi wa waɗanda suka rasu fatan rayuwa 'yantacciya a gaba, tare da fatan 'yantar da al'ummar da za su biyo bayansu a cikin zirin Gaza.